Muna faɗa, duk malamin da baya sana'a haram zai riƙa ci. Malamai, ku kama sana'a. Amma malami ya zauna baya sana'a, wallahi haram zai ci. Wallahi haram zai ci. Zan zage yadda mai kuɗi zai je ya nemi kuɗi, ni ma in je in nemi kuɗi, in yi ƙodago, in yi dako, in yi menene, in samu halal ɗina. Saboda haka ba zai yi wa kuma zo zan faɗi karatu ina tunanin kai mai kuɗi ko kai dagaci ko kai sarki ko kai hakimi ko kai kamsila ko kai gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ko shugaban ƙasa ko na bana maula wajen ɗan siyasa. Bana maula wajen ɗan siyasa. Bana maula wajen mai kuɗi. Bana maula wajen kowa. Abinda magana ta zo, za mu yi muku nasiha. Za mu yi wa shugabannin ƙasashe nasiha su ji tsoron Allah. Sarakuna, ku ji tsoron Allah. Nauyi Allah ya ɗora muku. Malamai, ku ji tsoron Allah. Mu ma masu wa'azi mu ji tsoron Allah. Kar mu dulmiyar da al'umma. Tunda kun san malaman yanzu ana danna wa malami kuɗi sai ya ɓata. Shi ne ai malamai su ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah mu malamai. Mu kuma daina cin haram. Muna faɗa, duk malamin da baya sana'a haram zai riƙa ci. Malamai, ku kama sana'a. Amma malami ya zauna baya sana'a, wallahi haram zai ci. Wallahi haram zai ci. Duk malam muna da irin wannan aƙidin a baya. Akwai lokacin da gardantaka ta motsa min, ji nake wai malami in yi kasuwanci ai haramun ne ba. Ai ba malami bai zama na Allah ba, wai ba zai kasuwanci ba. Lokacin ina gardi na sosai. Haba malam, da na ji wuya ba sadaka, sadakan ma an daina ban, ba dole na miƙe na nemi kuɗin na ba. Da na fara neman kuɗin kuma sai na fara jin daɗi. Likita, wahala na sha. Saboda haka yanzu ni ma na ko yadda talaka da jahili zai sake ya nemi kuɗi, haka zaka ga hafizu shi ma yana neman kuɗinsa. Eh? Da sosai kuwa. Amma malam, kana malami ga tarin ilimi, cikin kai ta ƙululululu yunwa. Ka biya almajirai karatu a gidanka, an turo a ce a bada kuɗin magi, kana zara ido babu, jira kake almajiri ya kawo 200 sadaka. Ai ba rayuwa bace ba. Duk mun yi wannan rayuwar fa. Malam Abubakar, a zauna a ta koya karatu ba ko kwandala aljihu, kana tafiya ana faɗuwa ana algafarta malam, aljihu ba ko kwandala, aikin banza. Ashe wai mu muna zuwa wa'azi, ashe mu za a zo a yi wa'azin. Mu ya kamata a lokacin a yi wa'azi mu tashi mu nemi halal. Qumu wabtagil halala bil kasabi wal ana'i. Tashi ka nemi halal ta hanyar sana'a ta aikin ƙarfi. Wala taku kalla, kar ka zama tabo labo, kai kullum a baka. Inda sahabi sarwatin, a wajen masu kuɗi. Allah ya gafarta mana. A yi haƙuri, yau za a je a ce wannan malamin yau ko sadaka ce ba ba shi ba, ya yi zafi da yawa, ya taɓa masu mulki, ya taɓa sarakuna, ya taɓa kaza. Fusata na yi wannan gaya muku. Saboda Allah ya mana rahama. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Lamba da zaka turo tambayar ka 08022999691. Wanda na tattaɓa da Allah ku yi haƙuri, yanayin wa'azin ne haka, amma ko baka haƙura ba ma dai goma haka zan faɗa. Eh, Allah ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.